والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا وخاتم النبيين وإمام المرسلين النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa, kamar yadda muka saba gudanar da karatu na wannan littafi na sifatu salat khairul nabiyyi wal khairul anbiya wal mursalin sayyidina wa habibana rasulullah, za mu dora daga inda muka kwana, shine as-salatu ala al-minbar, wato yin sallah, dalilan da ke sa a iya yin sallah akan minbari dan neman wani abu da zai zama shine biyan buƙata. Farko aka ce as-salatu ala al-minbar, gudanar da sallah akan minbari kamar dai wannan da yake bayana. Wa salla sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam marratan ala al-minbar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya taba gabatar da sallah akan minbari. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ta daban, annahu zu salasi darajatin, a shi mimbarin yana da matattakala guda uku. Wa qama alaihi fa kabbara wa kabbara an-nasu wara. Manzo Allah ya tashi akan mimbarin, yayi takbiratul ihram, ma'ana kabbara harama, sannan mutanen da ke bayansa suna ƙasa su ma suka yi kabbara harama. Wa huwa ala al-minbar, har dai a wannan lokaci da ma'aikin Allah ya yi wannan takbiratul ihram yana kan mimbar ɗinsa. Summa raka'a, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wato karatun Fatiha yana kan mimbar, bayan ya gama karanta karatun sura duka yana kan wannan mimbari, sai ya yi ruku'u a kansa. Wa huwa alaihi, aka ƙara fito maka da zancen cewa yana fa kan mimbarin yayi. Summa rafa'a, sannan ya sake wato ainihin ya dago daga shi wannan mimbarin. Fa nazala qahqariyan, bayan ya sauko, bayan ya miƙe tsaye, sannan sai ya sauko daga kan wannan mimbarin. Hatta sajada fi asalin mimbar. Dama mimbarin annabi kamar yadda za mu gani so tari za a ga ta nan ake hawansa, ɗaya, biyu, uku, sai a hau kai. To da ya hau aka tada kabbara, aka tada kabbara, ya yi kabbara harama. Bayan ya yi kabbara harama, mutanen da ke bin sa sallah mamu, sauran sahabbai su ma suka yi kabbara. Bayan ya yi gama karatun Fatiha da sura, yana daidaitansa yana kan mumbari, ya zo wato ainihin ya yi ruku'u a kai. Bayan ya yi ruku'u a kai, sannan ya dawo da baya baya, bayan ya daga daga ruku'u ya dawo da baya, ma'ana ya yi taku na farko, ya yi taku na biyu, ya yi taku na uku. Da ya sauko sannan sai ya sujjada a kan tantagarya asalin inda mumbarin yake a ƙasa. Ma'ana sai da ya gama duk abubuwan da ake buƙata. Malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne don ya koyar da mu yadda ake yin sallah. Waɗanda ba sa gano shi daga can baya yau sun samu damar da suka hango annabi yaya daidaitansa yake a yayin da yake tsaye yana yin sallah, yaya daidaitansa yake a yayin da ya yi ruku'u a halin da yake yin sallah. Kowa ya sani muna samun matsaloli daban-daban a waɗannan gaɓoɓin. Gaba ta farko shine yadda ma ake tsayuwar sallah. Mutum ya ga dama ka ga ya tsaya ƙafarsa wannan ta kalli nan, wannan ta kalli nan, wanda ana so wanda zai sallah ya tsaya ƙafafuwan yatsunsa na ƙafa kowane ya kalli alƙibla. Ba a so ka tsaya ka buɗe ka yi kaman wanda ya zo tsayuwar jiran wani abu. Kai da kanka ma za ka ji ka gaji. Amma idan ka tsaya daidai, kuma ana son faɗin tsayuwarka, kar ka tsuke ƙafarka, kar kuma ka buɗe ƙafar ta yawa. So ake ya zo daidai da kafaɗinka, ƙarshen kafaɗarka ta hagu Da ƙarshen kafaɗarka ta dama su zama su ne daidai faɗin tsayuwarka a ƙasa. Shi ne yadda aka fi buƙatar mutum ya yi. To haka Annabi ya nuna mana, ya nuna wa sahabbansa, sahabbansa kuma suka ba mu labari ta hanyar hadisinsa. Sannan a wajen ruku'u ma za ka ga wani ya ɗan yi ruku'un amma yana iya gano na abin da yake gabansa can, wani kuma yana iya ya gano abin da yake bayansa amma ta ƙarƙashinsa. Shin ladabi ne, ɗa'a ce, ko wani abu ne daban? Amma dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine yayin da kai ruku'u ana son bayan ka ya tsaya straight, ana so ya tsaya straight, ya zama an samu cikakkiyar L yayin da kai ruku'u. Da bayanka da ƙeyarka ana so su zama daidai da daidai. Wuyanka kada ya lankwasa, kada ya wani yanayi. Sannan idan ka yi ruku'u so ake wannan ya zama shine hangin ɗinka, ba ka lankwasa shi ka buɗa shi haka ba, wannan ma ka buɗa shi ka wato ainihin kai faɗi da su. A'a, ana so su zama cewa in ka yi ruku'u to su zama su suka tokare ka. In dai su suka tokare ka to za ka ga ruku'un ka bai yi ƙasa ba, sannan kuma bai yi sama ta yadda za ka iya ganin kamar kana hangen wani da yake gaban ka ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ruku'u. Kuma wannan shine mafi girman dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan ruku'u a hali a lokacin da yake kan wannan mumbari. Lokacin da zai yi sujjada sai ya sauko. Malamai suka ce ya yi haka ne sakamakon in an tafi sujjada kowa ba zai iya ganowa ba. Ita sujjada an fi buƙatar a yi cikakken bayani yadda ake buƙatar ka yi ta. Za ka ga wani ya yi sujjada hancinsa bai taɓa ƙasa ba. Kuma sujjada ga Allah ba ta tabbatuwa, ba ta cika sai gaɓanmu guda bakwai dukkansu sun taɓa ƙasa. Tsinin yatsunmu na ƙafa wanda kuma ana so ba cike shi za ka yi ba, lankwasa shi za ka yi gwargwadon iyawarka, ya zamana shi ma kamar yana kallon alƙibla ne yayin da kai wannan sujjada. Na biyu, bayan ya ka lankwasa shi ya zamana gwiwoyinka guda biyu sun durƙusa. Ba a so idan kai sujjada ka ɗauki ƙafa ka ɗaya bisa ɗaya, ko kana wasa da ita, ko ka ɗora ta kan wata, ko kuma ya zamana cewa idan ka yi ruku'un nan, in ka yi sujjadan nan, ya zamana cewa ka buɗe ƙafafuwa. Ana so ka haɗe su yayin da ka je sujjada, kuma hannayenka kar ka bari su zama kamar ka yi kwanciyar kare ko mage da sauransu. A'a, ka ɗan buɗe su amma yatsunka su ma su kalli alƙibla dukansu, kuma kakka wara su, kakka cake su, ka haɗe su amma ka ajiye su suna masu kallon alƙibla. So ake a tabbatar mana da cewa yayin da muke gudanar da ibada, dukkanin wata gabanmu da dukkanin wani tunaninmu da dukkanin wani tadabburinmu da hankalinmu da dukkanin wata wato ainihin zuciya da me suna da idanuwanmu da fuskanmu gaba ɗaya sun kalli alƙibla ne, kuma mun karkata mun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, ya sauko da baya sai ya yi sujjada. Bayan ya yi sujjada guda biyu ɗin ya gama, manzon Allah sai ya tashi, sun ma'ada, sannan ya sake komawa kan mumbar. Malamai suka ce manzon Allah ya koma ne saboda waɗanda za su zo a makare, su ma wani Allah suna da buƙatar wannan, suna da wannan matsalar, suna da buƙatar wannan abin nan ɗin, sai su zo sai su gyara. Sannan fasna'a fiha, sai ya aikata a cikin wannan raka'a ta bin irin abin da wato ainihin ma'ana mislu ma sana'a fi raka'atul ula, irin abin da ya aikata a cikin raka'a ta farko, ma'ana yayi karatun Fatiha, yayi na sura, yayi ruku'u yana kan mumbari, sannan ya dawo da baya da baya ya zo yayi sujjada a ƙasa, hatta faraga min akhiri salatihi, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallarsa. Summa aqbala ala an-nasi faqala, sannan ya juyo ga sahabbai yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni sana'atu hadha lita'timmu bi, na yi haka ne dan kowa ya koya, In kuma ya koya ya dinga yin yadda nake yi. Dama za ka ji gashi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Walita'lamu salati, na yi haka dan kusan yadda ake yin sallah ko kusan sallah ta ya nake yin sallah. Daga ƙarshe kenan ana so a gaya mana in ba da wannan dalilin ba, ba zai yiwu mu hau kan mumbari don nishaɗi, don jin daɗi, ko kuma mu ce sunnar annabi ne. A sai dai idan karatu ya kama muna so mu koyar da mutane sallah, ko wani daga cikin yana so ya koyar da iyalinsa sallah, ko mun al'umma gabaki ɗaya, shine sai ya samu waje mai tudu sai ya hau sai ya gudanar da wannan sallah kuma ya yi ta kamar yadda manzon Allah ya yi. To sai Allah ya karɓi sallarsa kuma ya ba shi lada, sannan kuma ya yi koyi ta zama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna samun matsaloli a wajen yin sallah irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Na farko za mu ga cewa idan muka kallata mu maza muna da matsala. Matsalar mu ta farko shine annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Mataitakinmu da suke cikin gida ba fa daidai suke yin sallah ba da yawa. Mun sha maimaita wannan. Allah ɗaya ne shi ya aiko mana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi aka ce ya koya mana sallah. Bai ce ga sallan mata ba, ga yanayin sallar maza ba. Inda duk ake da buƙatar ta bambanta, to za ga annabi ya fito mana da wajen, ya yi bayani kuma ya gaya mana nan keɓantaccen waje ne, mata ne suke yin kaza. Hasali ma mukaraha ce ta sa aka ce idan a malamanmu anda suke na mazahib suka ce idan akwai namiji wanda yake ba muharraminki ba, idan kika rera karatun alkur'ani zai ji kuma zai ji daɗin muryarki. To sai aka ce wannan lokacin ba a baki dama ba, makaruhi ne, abin ƙi ne ki fito ki ranga da karatun alkur'ani kina sallah ta yadda zai ji kuma ya ji daɗi. Saboda ana so a gaya miki muryarki ma karan kanta al'aura ce. Amma matanmu duk sallolinsu azahar, la'asar, magariba, isha'i da asubahi gabaki ɗaya sai ka je ka tarar da su karatu suke a ɓoye, ba wai wani ƙasa-ƙasa suke da shi ba. A gidanki kike, gidan mijinki, daga ke sai 'ya'yanki, sai mijinki, sai uwan miji, sai uban miji, ƙanan miji, wan miji, dukkanin waɗannan su ne za su iya jin muryarki, kuma dukkansu sun zama muharramat ɗinki ne, babu laifi don kin yi karatun sallah sun ji. To ana da buƙatar ki fito da muryarki ki yi karatun sallah. Na biyu, za ka je ka tara sun kama kafafuwansu sun tsuke, ba za su yi irin yadda manzon Allah ya koyar da mu mu yi tsayuwar sallah ba. Na uku, za ka je ka tarar da su suna sallah suna yawan yin isharat, a bar kaza, a yi kaza, a je ɗauki kaza, misali abin da ya shafi sayayya. Duk waɗannan abubuwan haramun ne a cikin lokacin da ake gudanar da ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa in za mu yi sallah sai mun fita daga dukkanin al'amuran duniya mun komar da su zuwa na lahira. Allah ka datar da mu. Gaba ta gaba, sutura, yadda ake yin amfani da sutura bisa tsari na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu qariban min as-sitrati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah yana tsayawa ne dab da suturar da take gabansa, matuƙar babu gini a gabansa, ba a masallaci ake ba, ba wa a ɗaki ake ba, to ana saka sitira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana bainahu wa bainal jidari, in ma tsakaninsa da bango ne zai sallah a matsayin sitira, to sai ce salasatu azira, kamu ɗani, ma'ana kamu uku. Zira'i irin namu na nan da ake cewa ɗaya daga nan zuwa nan shine zira'i ɗaya, to ɗaya, biyu, uku tsakaninsa da sutura kenan. Baya barin wata dama ko wata kafa da wani zai yi amfani da ita ya zo ya gitta masa sallah har ya iya kasa miƙa hannunsa ya hana shi ya tare shi. Haka yake yi.
Wa baina mawdi'i sajadatu, da tsakanin da inda zai yi sujjada. Abin da ya kamata mu sani shine duk lokacin da mutum ya tada kabbar harama da lokacin da ya ruku'u, duk inda yake sujjada ake so ya kalla. Da dama za ka samu al'umma suna sallah, yana kallon sama, yana kallon gefe, yana ɗaga kai ya gano wanda ya taho idan ma irin a fili fetal ake, da kuma duka ba a buƙata. Ba a so mai sallah ya iya ba da shaida abin da ya faru a kusa da shi ko a gaba da shi. Wanda in dai wannan Allah Maɗaukakin sarki zai kalla sallolin namu, gaskiya mu mun sani sai an kawo bakanike ya mata kwaskwarima, ya mata gyara, domin da gyare-gyare a ciki. Ka kalli inda kake sujjada, to za ka ga baka san abin da ake yi a ɗani irin wannan zira'i ukun na gefe da kai ba, hagu da dama, to ballantana baya. Amma wani za ga waige yake yi ma, yana ganin waye shigo masallaci, waye zo yanzu, waye ruku, zai iya baka dukkanin labarin waɗannan. Wanda wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. In ma ba mu ce ba za a karɓi sallar ka ba, to sallar tana rage quality, tana rage daraja. Wal jidara mumirrishat, ma'ana in zai rage to baya rage abin da yafi tsakanin inda zai yi sujada da inda bango ko sutura yake, iya inda faɗin tinkiya za ta wuce kawai yake bari. Wa kana yaqulu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yusalli illa ila sutra, ma'ana la tusalli illa ila sutra, kar ku yi sallah sai kun tabbatar kun aje abin da zai hana a gitta muku sallah. Matsala za ku ga a yanzu mutum yana masallaci yana nafila ko yana qada'i, ma'ana ko yana itimami. Duba da me? Duba da hadisin da manzo Allah yake cewa, yake gaya mana cewa idza sami'tum al-iqama famashu ila salati wala tusri'u wa alaykum bis-sakinati wal waqar. Yace wa ma adaraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmuhu, wa fi riwayati wa ma fatakum faqadahu. A wata ruwayar zaka ji an ce abin da ya wuce ku ku cika, a wata ruwa sai aka ce abin da ya wuce ku ku rama. Shi sa kar ka ga mutum ya shigo masallaci, kai kana rama sallar da ta wuce ka da karatu a fili, shi yana ɓoyewa, ka jahilce shi ka ce ai shi jahili ne bai iya sallah ba. Duka hadisan guda biyu ingantattu ne. Za ka iya karama a fili da karatunka a fili, za ka iya karama da me? Da karatunka a ɓoye. Abinda ake so ka sani dai, wanda aka ce ya faƙadauhu, ramawa zai, to me ya wuce shi? Karatun fili ne ya wuce shi, to karatun fili zai cika sassallarsa da shi. Fa'atin muhu fa, a'a, shi kuma cikawa zai, abin da yake na ƙarshe ne yanzu a lissafinsa bai samu ba, don haka yanzu sai ya samu liman ya yi biyu a bayyane, to shi ma in ya zo sai ya yi a ɓoye kawai. Don haka na ɓoye ya rasa su zai yi. Haka kada mu jahilci kanmu, kada mu dinga ƙoƙarin cewa sai mun gyarawa na sallah, mu fara tambayar sa dalili, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. A irin haka muke ƙarar juna da ilimi, ba aje mu dan mu ta jayayya ba. A'a, ita ibada faɗi gare ta, ilimin cikinta kuma baya ƙarewa. Yau ka ji an ma gyara, gobe ka ji an maka gyara, gata ma sai ka ji an ƙare maka wani. Saboda haka a koda yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle in za mu yi sallah mu saka sutura. Yace me? Falyadani minha, falyadun minha afwan, ya kuma kusantu da ita wannan sutura din, kada ya nisa da ita. La yaqa'u shaytanu alaihi salata, kada mu bari shaytan ya samu damar gitta masa. Kenan ba mutum ko dabba a wadda kamar irin tinkiya da babu laifi in ta gitta maka ba ka sani ba da sauƙi-sauƙi, amma akwai irin su kare wanda su kuma ba ma a so su gitta sallar, idan suka gitta sallar tana iya samun wato ainihin ranko a cikinta. Ya ce to sannan ka sani wa kana ahyanan, wasu lokutan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taharra salata, yana yin sallar, yana gudanar da sallar sane indal me al-uswaniya, yana yin ta. Na tsallake ko? Na'am, wala tad'u ahadan, kada ka bar wato ainihin wani ya gitta maka sallarka.
Ta yadda zai zo idan ya gitta sallar za a samu wato ainihin mai matsala, wanda shine hadisin manzon Allah yake gaya mana cewa idan mutum ya zo zai gitta sallar, ka yi ƙoƙari ka kare shi, ka hana shi wucewa. Idan ya dage sai ya wuce, sa ƙarfi ka ɗan ƙara tura shi baya. Babu mamaki a tare da shi akwai ƙarini. Wannan ƙarin ɗin shine shaiɗanin da ke so sai an yi laifi, tunda ya ji manzo Allah ya gaya mana cewa ya fi maka sauƙi ka tsaya na kwana 40 mai sallah ya idar kan nan ka wuce, akan ka gitta ta gabansa ka zo wato ainihin ka wuce. Ya ce wa kana ahyanan, wani lokacin kuma ya ce ya taharra as-salatu inda al-usduwaniya, inda al-usduwana, yan lokacin yakan yi sallarsa a jikin ginshiki allati fi masjidihi, wanda yake a masallacinsa. Misali idan zai yi sallar nafila ba zai je gaban goba, dan ya koyar da mu, dan ya ba mu ilimi, sai ya koma jikin dirka jikin masallacin, sai ta zama ita ce suturarsa. Wa kana idza salla, ya kasance idan yayi sallah fi qada'in, fi fada'in, a fili inda babu wato wannan abu, laysa fihi shay'un yastur bihi, babu wani abu da zai yi sutura da shi. Gharaza baina yadayhi harabatan, sai ya dasa sanda da yake dogarawa, sai ya kafa ta a gabansa, sai ta zama ita ce sutura. Fa salla ilaiha, sai annabi ya zo ya gudanar da sallah, wan nasu wara'ahu. Lokacin kuma dama annabi ba ma abocin tafiya ba ne shi kadai, baya yawan yin tafiya shi kadai, duk inda zai je yana tafiya ne tare da al'umma sahabbansa, domin me? Kada wani abu ya faru a can kuma ilimi ne ba a ɗauko mana shi an iso mana da shi nan. Yana da sahibu sirri, yana da mai ɗaukar masa takalmi, yana da mai ɗaukar sanda, yana mai ɗaukar buta da dai sauransu. Wa ahyanan, wani lokacin kuma kana yu'arridu rahilatahu fa yusalli alaiha aw ilaiha. Wani lokacin kuma yana kan dabba, idan ya alwalarsa ko yayi taimamarsa zai yi sallarsa, sai ya kamo dabbarsa, sai ya tsayar da ita, ya natsar da ita a waje ɗaya, sai ta zama ita ce suturarsa, ita zai yi sutura da ita sai ya yi sallarsa. Amma sai malamai suka ce wa hadha khilafu salati fi min a'tanil ibli, amma fa wannan baya nuna za a yi sallah a wato garke ko wajen da aka ɗaura raƙumi. Shi kuma maɗaurar raƙuma inda duk yake fitsari ya zama maɗaurar raƙuma. Da haka inda da aka ɗaura raƙumi, to ko raƙuma ce suka ce manzo Allah bai fiye yin sutura da ita ba, yakan yi da doki, yakan yi da jaki, amma bai fiye yi da raƙumi baya yi saboda shi ba a yin sallah a inda yake garken sani. Fa innahu naha anha, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai sallah a wannan wajen. Wa ahyana, ya ce wani lokacin kuma kana ya'khudhu ar-rihla fa ya'diluha ko fa ya'diluhu, sai ya ɗauko dai wannan ar-rihla din, an gane ko, sai ya ajiye shi, sai wato ainihin fa yusalli lahu, ma'ana kayan da ke kan raƙumin aka sauke ko wanda suke kai, sai ya aje su. Idan aka tabbatar ba za su iya faɗowa su taushe mutum ba ko wani abu, to shi kenan sai a ɗauko shi sai a sa, ko kuma ya ɗauko dabba ɗin, domin ana fassara rihila da dabba, ana fassara shi da kuma me kayan da aka ɗauko a kan dabba. Fa yusalli ila akhiratuhu, idan dabba ce sai ya maida shi can ƙarshensa da shi zai yi abin nan ɗin, inda ko da fitsari zai ba zai zo inda zai masa wato a jikinsa ba, sai ya sutura da shi, ma'ana wajen kansa ke. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa idza wada'a ahadukum baina yadayhi mislul mu'akhirati, idan mutum ya saka wani abu wanda yake kaman misalin mu'akhira, ƙarshen wato inda dabba take, na dabba zai yi sallah, sai ce to falyusalli wala yubali, yayi sallah kada ya damu, kada ya damu, ba matsala. Min me min ma wara a zalika, duk ma abin da zai faru, ko da dabba za ta kauce babu matsala, ko da dabba za ta yi fitsari, ko da dabba za ta yi kashi, duka babu matsala. Wa salla marratan ila shajaratin, wata rama annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah ya sa bishiya ta zama ita ce suturarsa. Wa kana ahyanan, wani lokacin kuma yusalli ila sarir, Yana yin sallah ya saka wato gado na matarsa na ɗakinsa ya zama shine suturarsa. Ya ce wa Aisha radiyallahu anha muttaji'atun alaihi. Kuma ma kar ka damu dan matarka tana kishingide akan gadon, zaka iya sawa ya zama sutura ɗinka, babu matsala. An gane ko? Ta hata ne faqifatuha, tana kan katifarta tana kishingide, annabi ya sallah a matsayin gado ne suturarsa, kuma ya yi sallah, kuma ya ce mu yi, babu laifi, hakan daidai ne. To za mu kwana a nan, amma akwai ɗan bayani da ya shafi sitira wanda za mu ƙara shi a nan wajen. Da dama yana da kyau idan ka ga mutum yana sallah, in ya miƙa hannu ko da bai taɓa ka ba, to in kiyaye maka na kakka gitta masa sallah. Domin idan ka gitta sallah, ta yiwu shi bai yi laifi ba tunda ya yi yunƙurin dakatar da kai, amma kai za ka yi laifi a wajen Allah, laifin kuma mai girman gaske. Domin tun da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fiye maka sauƙi ka tsaya har na tsawon kwanaki 40 inda zai kai wannan lokacin, a wata ruwaya na tsawon lokaci mai tsawo har ya idar, kannan ka kama ƙafarka ka tafi ka wuce, ya fiye maka sauƙi da jin daɗi akan ka gitta sallah mai sallah. Abu na biyu, za ga mutum zai yi sallah sai ya ɗauko takalmi sai ya saka, wai ya ce shi ne suturarsa. Ita kuma suturar nan annabi sallallahu alaihi wasallam fa bai ba komai ba sai da ya mana bayani. Ya gaya mana ita karan kanta suturai alal aƙalla ta zama zira'in ya kai 3, ma'ana ɗani ɗaya, ɗani biyu, ɗani uku, ta yadda idan an gitta ita ce cikakkiyar suturar da babu laifi in an wuce. Amma za a ga mutum ya ɗauko takalmi, ya ɗauko ɗan guntun dutse, ya ɗauko waye, ya zo ya saka. Gaskiya wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba, wanda kuma bai sani ba Allah yana yi masa uzuri. Amma daga ranar da ka sani, to ka yi ƙoƙari idan a masallaci ne, koma inda kasancewa babu laifi za a iya yin sallah ba wanda zai gita, domin ka ɓoye kanka ka je ga bango. Idan babu bango, malamai suka ce har mutumin da ka tabbatar ba zai tashi ba, za ka iya goyawa da shi, duba da wancan abin da ya faru na hadisin nan yanzu da muka karanta na cewa na Aisha tana kwance, annabi ya yi sitira da gado ko ya yi sitira da ita ya gudanar da sallah. Amma suka ce idan ka tabbatar mutum zai iya tashi, to ba za ka yi sitira da shi ka yi sallah ba. Da haka yana da kyau mu kiyaye, mu ba da kulawa, mu yi abin da ya kamata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka amsa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa tare da faɗa da aikatawa ga daidai dukkaninsu ga baki ɗaya. Daga ƙarshe an ce mu sanar da 'yan uwa wannan magana na karatun sauka da aka ce da za a yi a wannan masallaci na makwabcin masallacinmu, cewar an ɗaga shi. Dama a sanarwa mun ce in ta tabbata, domin kusan requesting mai nema ake yi a zo a gudanar. To mu ma muna kwaɗayi na wannan tagomashi da alkhairi da ake karanta alkur'ani a yi tawassuli da hakan. To mu ma muna roƙon in an zo a unguwan nan za a zo a gudanar mana. To amma suka nemi alfarmar cewa a ko majalisar zartarwa ta wannan kwamiti sun riga sun zauna sun zartar cewa za a gudanar da shi ne a sati mai zuwa a makarantar aran Malam Ali. Amma satin sama insha Allahu, kamar yadda suka alkawarta mana, za a zo a gudanar a wannan masallaci na Juma'a na aran Malam Gali insha Allahu. Kuma har yanzu dai muna ƙara sanar da 'yan uwa, lalle muna da buƙatar mutum ya yi amfani da wannan damar shi ma ya ciyar da waɗanda suka karanta wannan alƙur'ani, ya yi tawassuli na wata buƙatar su zuwa ga Allah. In Allah ya so sai ya biya mana buƙatunmu. Sannan ana yin wannan karatuttuka ne don neman samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da nema wa 'ya'yanmu shiriya da tarbiyya da kuma samun duk inda ɓata gari yake Allah ya shirya mana shi, idan ba zai shiryu ba Allah ya ɗauki matakin da ya fi dacewa da irin waɗannan mutane don mu samu zaman lafiya a mu da ahali da iyalinmu, mu samu damar da za mu cika alƙawarin da muka ɗauka wa Allah na ba da tarbiyya ga 'ya'yanmu, da mu da iyaye mata. Allah maɗaukakin sarki kai mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.